Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Ciwon So na ƙwararriya kuma jajirtacciyar marubuciyar nan mai suna Khadija Candy, wacce muka kammala labarinta na baya mai suna Khadijatu. To wannan karon ma dai littafin nata muka sake karɓa, duk da wani littafi da karɓan shi an kwan biyu saboda na karɓe shi ne tun kafin na kwanta wancan jinyar da na kwanta na laulayi da na sha fama da shi. So na aje littafin a nan wajena har zuwa yanzu da muka samu ƙaruwa. Na san ga waɗanda ba su saurari episode na jiya da na karanta ba su ce to ina na shiga. To alhamdulillahi mun samu ƙaruwa ne na baby boy wato Muhammad Bello, muna kiran shi da Adil. Wannan shine abin da ya ɓoye muku Maman Mufida kuka daina ji na tsawon lokaci, amma yanzu alhamdulillahi baby har yayi wata 2 ya ɗan haura. Don haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya na kawo labari a kullum insha Allah. Kafin na kutsa cikin labarin, wannan littafi sadaukarwa ce ga sahibarmu, masoyiyata, masoyiyarku, mai ƙaunarku, mai son farin cikinku da sanya ku nishaɗi ta ɓangaren waƙoƙi, karance-karance, ba da gudumawa a inda ake da buƙatar gudumawar da dai sauransu. Wannan dai ba kowa bace ba face Zainab A. Baba, wato abokiyar hira. Wannan littafi na sadaukar da shi gare ta saboda ɗumbin ƙauna da nake mata, ko in ce ɗumbin ƙauna da muke mata ita ma kuma take mana. Ina godiya abokiyar hira, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya biya miki dukkanin buƙatunki na alkhairi. Bakina ba zai iya faɗan iya godiya da nake so na miki ba, amma dai ina son ki sani cewa ina alfahari da ke a duniyar YouTube baki ɗayansa. Hakanan kuma abokan hira su ma suna alfahari da ke a duk inda suka ji sunanki. Muna godiya, Allah ya ƙara basira. Marubuciyan ta fara da cewa alhamdulillahi masha Allah. Gani tafe ɗauki da wani sabon labari mai suna Ciwon So. Hausawa suka ce mai wuyar magani. Wannan karin na ce bari in gwada labarin soyayya na ga ko zan iya? Ku yi addu'a kar na baku kunya. Kun san na fi ƙwari gurin saka tashin hankali da kuma kuka based on reality. But I will try my best na gana baku abin da kuke so da yardan Allah. Ni Khadija Candy ina gaishe ku masoyana a duk inda suke, ina muku son so. Wannan kenan. Kamar yadda masu sauraro kuka sani, sunana Aisha H. Kabir, wacce aka fi sani da Maman Mufida. Yanzu nan za mu kutsa a cikin labarin domin mu ga me wannan labari yake tafi da shi. Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon so kashi na 1. Wannan nasarar da na samu ba tawa bace ni kaɗai. Nasara ce ta gaba ɗaya club ɗinmu a bisa ƙoƙari da coach ɗinmu yake yi. Na gode. Anti Amarya ta yi murmushi, zuciyarta fes, tana kallon yadda ɗanta yake jera wa 'yan jarida wayanda suka tsare shi da tambayoyi amsoshinsu. Ta kowane gefe ɗaukansa hoto suke kamar za su cinye shi. Coach ɗinsu yana zaune a gefen dama, sai kuma shugaban ƙungiyarsu da ke zaune a hannunsa na hagu. Dukkansu farare ne tas banda ɗanta. A hankali ta ɗauke kai daga kallon ƙatuwar plasma ta kalli agogon GMT da ke tsaye a yalwataccen falon da aka ƙawata da kayan alatu kamar ba za a mutu ba. Yunƙurin tashi ta yi, wanda hakan ya yi daidai da shigowar kira a iPhone ɗin da ke hannunta. Sai ta ƙara faɗaɗa fuskanta da murmushi, sannan ta amsa kiran ta kai wayan kunninta. Ammi, anti, an tashi lafiya? Alhamdulillah. Abi yana gida tare da ke ne? Yanzu nan zan tashe shi. Haba anti, tsakani da Allah ba ku kyautawa. A ce har ya kai wannan lokaci yana bacci? Na tabbatar da aurensa ake, Sauban ba zai kwana a ko'ina ba sai tare da shi. Idan ma ya kwana a wani gurin, ba zai kai yanzu baya kusa da Abi ba. Karfe 1 dare ya sauko a garin nan jiya, kuma kin san yana tare da gajiya, amma yanzu nan zan tashe shi. Shi yasa ai ya kwana a gurinki, ya san da a gidana ne bai isa yi wannan baccin ba. Ammi ta faɗa cike da rashin jin daɗi da ya bayyana a fuskanta.
Dr. Zainab da ke zaune a gefenta ta taɓe baki. Kina ƙara tsawaita zancen ne kawai, Ammi. The more you talk, the more anti za ta bar shi ya ƙara samun bacci. Sai a ɗaura auren ma gaba ta ce ta manta ne ba ta tashe shi ba. Duk abin da Dr. Zainab take faɗa, anti amarya tana jin ta domin tana zaune ne dab da Ammi. Murmushi kawai anti ta yi ta kashe wayanta, ta miƙe tsaye ta nufi upstairs. Ƙofan farko ta fara turawa, a hankali ta shiga ɗakin mai cike da sanyin AC. Duhu ne ta ko'ina kamar ba safiya ba. Wutan ɗakin anti ta fara kunnawa, haske ya cika ko'ina a cikin ɗakin. Can bakin gado ta hango ɗan nata kwance, ya yi rubda ciki, idanuwansa a rufe. Ƙarasawa ta yi kusa da shi tana kallon kyakkyawan fuskansa. Hannu ta kai ta taɓa gashin kansa a hankali. A take ya buɗe idanunsa da ke nuna alamun ba bacci yake yi ba ya kalle ta. Ta ɗan waro ido, still murmushi na shimfiɗa kan fuskanta. Ba bacci kake yi ba? Ya mai da idonsa ya rufe yana amsa mata. Na kasa bacci. Na yi zaton kana bacci ne, shi yasa ban tashe ka ba. Yau fa auren Sauban, ko ka manta? Ya ɗago ya kalle ta. No, saboda shi na dawo jiya ai, kin manta? Amma yau ina jin kaman ba zan je ba. Hannunta ta saka a cikin yalwataccen gashin kansa tana shafawa a hankali. Ranan yau rana ce mai muhimmanci a rayuwar Sauban. Rana ce da ba lalle ya sake maimaita irinta ba. A matsayinka na amininsa, ya kamata ka kasance tare da shi. Anti ta faɗa sannan ta miƙe tsaye. Ta nufi closet ɗinsa ta buɗe. Wata gezina mai tsada ta ɗauko ta ajiye masa a saman gado. Bari shiga ɓangaren mai martaba na samo maka hula mai kyau tunda kai ka watsar da al'adanka ta sanya kayan Hausawa. Amma ka tabbatar kafin na dawo ka shirya. Narjis za ta kawo maka kayan karyawa yanzun nan. Ya sauko da kafafunsa ƙasa yana girgiza mata kai. No anti, ba zan iya cin komai ba yanzu. Jiya ma da ka dawo baka ci komai ba. Yanzu kuma ka ce ba za ka karya ba? Abi, shin ba kai ka faɗa min komai zai wuce ba? Ya sauke kansa ƙasa yana murmushin da ke nuna tsantsar baƙin ciki da damuwa a tare da shi. Komai zai wuce anti, komai zai zama labari. Amma hakan baya nufin ƙaunar Zara zai fita a zuciyata. Son Zara ya aure ni kuma na auri anti. Ina rayuwa ne kawai saboda santa yana raye tare da ni. Daga lokacin da ƙaunarta zai bar jinina, a lokacin ne zan nisanta da rayuwa. Na yarda komai zai wuce amma ban da son Zara. Ya miƙe tsaye ya nufi windows da ke cikin ɗakin. Ya buɗe curtains wanda suke tare da glass door wanda yake cikin ɗakin. Wanda hakan ya ba wa rana daman hasko illahirin cikin ɗakin. Anti ta juya a sanyaye ta fice. Bakinsa ya cika da iska ya soma busarwa a hankali. Sannan ya juya ya shiga cikin bayi. Kamar wanda aka matilas, haka ya yi wanka ya fito ya nufo dressing mirror. Tsayawa yana kallon kansa yana murmushi. Zara, kin tuna? A irin wannan rana ni ango ne. Ina sanye da fararen kaya, ke kuma kina ɗayan ɗakin ana miki kwalliya. Kin kira ni a waya kika tambaye ni wani kalan kaya ka saka Abi? Sai na faɗa miki fararen kaya na saka, gashi ma ana fesa min turare. Kika min dariyankin nan mai daɗin sauraro. Kika ce, "I can't wait to see you angona." Abi ɗana. Ya juya da sauri yana kallon anti da ke riƙe da sabuwar hular mai martaba. Zara ta jima da mutuwa a duniyan nan. Ka saka wannan a ranka. Ka buɗe zuciyarka gaskiya ta shiga, ka karɓe ta. Wasu hawaye ne masu zafi suka sauko masa. Zara tana raye anti, tana tare da ni. Ya saka hannuwansa yana nuna saitin zuciyarsa. Sunkuyawa ta yi a hankali ta ajiye masa hulan, sannan ta sake kallon kyakkyawan fuskansa da hawaye ke zirya. Ta juya ta fice ba tare ta sake cewa komai ba. Tana tura kofan ɗakin ta nufo downstairs tana saukowa a hankali. Hawaye ya soma taruwa a idanunta. Ya Allah, ka sassauto wannan yaron, ka kawo masa ɗauki. Cikin rashin jin daɗi ta sauko downstairs ta nufi dining. Narjis da ke aikin haɗa ma yayanta breakfast ta kalli ‘yar uwarta Aisha sannan ta kalli mahaifiyarta. Anti? Anti Amarya ta kalle ta cike da damuwa. Aisha ta yi saurin ajiye wayanta ta taso ta nufo anti cike da kulawa. Me ya faru anti? Abi ko? Narjis ta tambaya. Sai anti ta ɗaga mata kai hawaye na sauko mata. Ban taɓa ganin wani mutum da zuciyata take matuƙan tausayinsa kamar Abi ba. Duk lokacin da wani abu zai same sa, duk ƙanƙantarsa sai abin ya shige ni. Ta ja kujera ta zauna ta kalli Aisha. A da ina ganin kamar hankalinsa ya kwanta komai ya wuce, amma dawowar nan da ya yi tsakanin jiya zuwa yau gaba ɗaya ya canja kamar wanda yake ƙoƙarin fita a hayyacinsa ma. Domin a yanzu har magana yake yi da kansa, abin da bai saba ba. Anti, ina jin kamar auren da Sauban zai yi ne ya saka shi a cikin wannan yanayi, dole zai tuna da ita. Narjis ta faɗa tana ɗaukan kayan karyawan nasa. Sai Aisha ta miƙa mata hannu ta karɓa. Kawo, barin kai masa. Ba musu, Narjis ta sakar mata. Ta ja kujera kusa da anti amarya ta zauna. A hankali Aisha ta tura kofan ɗakin ta shiga.
Sai ya juyo yana gyara rigar shaddan da ke jikinsa. Tsaye ta yi tana jira ya ƙarasa sannan ta shigo. Kallonta yake yana murmushi, gaba ɗaya Zara yake gani ba ƙanwarsa Aisha ba. Yana tuna lokacin da taɓa shigowa cikin ɗakinsa ta same shi yana ƙoƙarin saka aninin rigansa. Ta tsaya tana kallon ƙirjinsa. Sai ta gama kallonsa har ya ɗaga mata gira ɗaya. Sannan ta juya tana ihu tana faɗin, "Subhanallahi, na yi mugun gani." Ta fita ɗakin da sauri. Murmushi ya yi mai sauti ya juya ma Aisha baya. Hakan ya saka ta ta kira sunan shi. Abi. Ya juyo da sauri, wanda hakan ya yi daidai da dawowan hayyacinsa. Arban da ya yi da Aisha ya saka shi ɗaga kanshi sama ya busar da iskan bakinsa. Sannan ya sauke kan ya kalli ƙanwarsa. Abi. Ya nufi gefen gadonsa ya zauna, sai ta nufi ƙaramin tebur da ke ɗakin ta ɗaura abincin. Sannan ta dawo kusa da shi ta zauna. Abi, yawan tunanin da kake yi shi yake jefa ka a cikin damuwa. Damuwanka kuma tana shafar mu. Ya kalle ta yana haɗe yawun bakinsa. Na kasa mantawa da Zara ne. A take idon Aisha ya ciko da ƙwalla. Dukkanmu mun kasa mantawa da ita. Zara mace ce mai fara'a, mai son mutane, babu ruwanta, kowa nata ne. Zara ba ta da matsala da kowa, tana da ban dariya. Wautanta, sakarcinta, shagwabarta duk abin burgewa ne. Babu wanda zai zauna da ita ya ce baya son ta, bille kuma kai da so ya shata layi a tsakaninku. Ba abu ne mai sauƙi ba, mun sani. Amma Abi, ana sassautawa rayuwa, ko don saboda samun nutsuwa da sukuni, ko don saboda mu da mai martaba ka tausaya mana. Abi, kai fa babban mutum ne, ɗan ƙwallon kwando da babu na ukunsa a halin yanzu. Idan har ka shiga wani hali zai taɓa kariyanka, kuma wasu za su ji daɗi, kuma mu ma za mu shiga damuwa har a yi mana dariya. Ya kalle ta yana murmushi tare da kai hannu ya riƙe hannunta. Ban taɓa ganin wata ƙanwa mai son yayanta wanda suka haɗa uba ɗaya kamar yadda ni tawa ƙanwar take sona ba. Ban taɓa ganin matan uba mai son ɗan mijinta kamar yadda anti take sona ba. Murmushi ta yi ta kwantar da kanta a kafaɗansa cike da ƙaunar ɗan uwan nata. Daidai da rana ɗaya ba taɓa ɗaukan Abi a matsayin uba ɗaya suka haɗa ba. Tana masa wani irin so ne da take jin kamar anti amarya ce ta haife shi. Yanzu dai ka tashi ka karya sai ka tafi gurin Sauban. Na san yanzu yana can yana jiran ka. Tana rufe bakinta, wayar Abi da ke vibration ta fara ruri alamun kira. Da sauri ta tashi ta nufi wayan ta ɗauka. Sauban ne. Ɗauka. Abi ya faɗa yana nufa inda ta ajiye masa breakfast ɗinsa. Hello Ango. Ta faɗa bayan ta ɗaga kiran ta kai wayan kunninta. Ki faɗa ma yayanki ya kyauta. Gashi nan zuwa ango, karyawa yake yi. Let him talk, I won't. Ta katse wayar. Abi ya juyo riƙe da mug ya kalle ta. Ya katse? Eh. Ta ƙarasa kusa da shi ta miƙa masa wayan. Sai ya karɓa ya saka a aljihunsa ya miƙa mata mug ɗin. Ya nufi gurin da yake ajiye turarukansa masu tsada ya fiffesa. Sannan ya juyo ya ɗauki babban rigansa. Aisha ta yi saurin ɗaukan hulan da ta gani a ajiye ta miƙa masa. Sai ya karɓa ya sanya. Wow! Masha Allah! Tsarki ya tabbata ga Ubangijina da ya halicci wannan kyakkyawan sura. Murmushi ya yi, shi kansa ya san zai yi ma kayan kyau, domin bai yarda tufafi zai masa kyau ba, sai dai shi ya tufafin kyau. Domin da zai shiga gasan kyau na maza na duniya, babu abin da zai hana shi zuwa na biyu idan ma shi bai zo na ɗaya ba. A hankali yake gyara daidaituwan tsayuwan agogon hannunsa na miliyan 2.5. Kar ki ce wa anti ban ci komai ba, ki zauna a nan ki cinye komai sai ki ce mata ni ne na cinye. Amma ai ni na ci nawa. Ki ce maki ɗan uwa mana, please. Ta ɗaga masa kai don dole ba don taso ba. Murmushi yayi yana tuna ya taɓa saka Zara haka, sai dai ita ba ta rufa masa asiri ba, sai ta faɗa wa Ammi bayan ta cinye komai. Ajiyan zuciya ya sauke ya nufi ƙofar ɗakin ya buɗe ya fita, yana murmushin nan da ke ƙara masa kyau, haiba da kwarjini. Wow, masha Allah. Anti ta faɗa tana kallon yadda yake saukowa kamar wani ango. Narjis, je ki ɗauko makullin mota na. Ya faɗa yana ƙara saukowa. Narjis ta miƙe tsaye da sauri tana yaba yayan nata, ta nufi upstairs ɗin da yake saukowa. Kamun ka fita, ka fara zuwa ɓangaren mai martaba ka gaishe shi. No, ina sauri yanzu ba zan iya zuwa ba. Haba Abi, wai sai yaushe ne za ku fahimci juna kai da mahaifinka? Sai yaushe? Kafaɗinsa ya ɗaga mata yana ƙoƙarin ganin bata bashi laifi ba. Ban sani ba, ba rana, ba wata, ba shekara. Anti kin sani baya sona. Ya tsane ni, ni ma kuma kai ma kuma ka tsane shi ko? Anti ta ƙarasa masa kalman da ya riƙe ya kasa ƙarasawa. No, ta ya zan tsani mahaifina? Ni ba haka nake nufi ba, kuma idan ba so kike multi na ya lalace in je wurin ɗaurin auren nan raina a ɓaci ba, mu bar wannan maganan please. Cike da damuwa anti ta ce masa, Shikenan, amma kaman alƙawari idan ka dawo za ka je ka gaishe shi. Na yi alƙawari. Ya faɗa sannan ya miƙa hannunsa ya karɓi kiɗinsa a hannun Narjis wanda ke miƙa masa. Ya nufi ƙofar fita daga cikin falon, fiskansa babu yabo ba fallasa. Zara. A wata duniyar ke maciciya ce, a duniya ta kuma ke rayayyiya ce. Rayuwar da za ta raya tawa rayuwar, za mu kafa tarihi a duniya Zara, za mu zama wasu mutane abin kwatance. Za mu rayu, za mu gina wata alƙarya mai cike da iyalai masu alfahari da mu. Murmushi na yi, Allah ya nuna mana wannan rana din. Amin ya furta, sannan ya ɗaura kansa a wuyana, hannayensa zagaye da cikina ɗan wata 7. Lumshe ido na yi ina mai da numfashi a hankali, wani sabon farin ciki yana ratsa ni. Tabbas a wata duniya ni maciciya ce, a duniya ta kuma ni rayayya ce. Rayuwa mai cike da albarka da kuma tarin farin ciki. Hannuna na ɗaura a saman hannun mijina ina shafawa a hankali. Baka siyo mana komai ba yau. Da zan fita ai na bar miki fruit ai. Ya faɗa har lokacin kansa ina saman ƙafata. Ya lumshe ido yana shakar ƙamshin turaren humra wanda yake jikina. To ai fruits ne, ba kayan ƙwalama ba, ni kuma yunwa nake ji, abin da na girka ba zan iya cin sa ba. Ya buɗe ido, ya juyo da kansa daga jikina, ya juyo da ni ta yadda zan iya fuskantar kyakkyawan fuskar mijina. Saboda me? Kina nufin bayan na fita baki ci komai ba? Maƙociyata ta aiko min da shinkafa da wake, na ci amma tun ƙarfe 12 fa. Baki son tuwon semo ne? Kai kace sai an tafasa ruwa ake girkawa, shine sai na tafasa ruwan, na kwaɓa garin, na dama shi kamar kamu, sai ya zama kamun bai zama tuwon ba. Ta faɗa a shagwaɓe. Murmushi yayi, ya saka hannayensa biyu masu albarka, ya riƙe fara kuma kyakkyawan fuskarta. Haka za mu yi ta zaman auren, baki iya girka komai ba Zara? ‘Ya'yan da suka tashi a gidan masu kuɗi, ‘yan hutu ma na san suna son irin wannan rayuwa na rashin iya girki, amma fa wasunsu. Amma ke da kika tashi a irin familin mu, a ce komai kika girka sai ya lalace? To ai mama ce bata koya mun ba. Ta sake faɗa tana ɓata fuska kamar a taɓa ni ɗin nan in fashe da kuka. Ai ƙiriniyanki ba za ta bari mama ta koya miki ba, amma za mu koya sun, za mu iya, okay? Na ɗaga masa kai sai sumbaci goshina. Ni kuma sai na yi ma kaina masauki a ƙirjinsa ya rungume ni. Bari in siyo miki wani abin sai ki ci, sai in ɗaura mana tuwon ko? Kin yi miya? A'a, tuwon bai yi ba shine ni kuma ban yi miyan ba. Ok to, bari in ɗaura mana shinkafa. Za ki ci ko? Eh mana, ka saka ƙwai. Aljihunsa ya laluɓa, sannan ya ɗaura bakinsa a saitin kunne na ya raɗa min. Ina da ‘yan canji yau, har da kifi ma zan siyo in saka miki. Na rungume shi ina jin ƙaunansa na ƙaruwa a zuciyata. I love you Din. I love you more baby na. Ya faɗa min sannan ya sake ni. Na zauna a saman kushin shi kuma ya fice daga cikin falon. Ban jin akwai wata mace da mijinta yake son ta kamar yadda Din yake so na. Ban yadda akwai wata mace da ta fi ni soyuwa a zuciyar mijinta kamar yadda so na ya shiga zuciyar nawa mijin ya nemi tsaftataccen guri ya zauna ba. Ban jin akwai wata mata da take son mijinta kamar yadda ni Zara nake son nawa mijin ba. Hakika ni Zara na yi dacen mijin da mata da yawa suke mafarkin samu. A tsawon shekara da wata 4 da muka kwashe tare, ko da rana ɗaya Din bai taɓa ganin laifina ba. Idan ma na yi baya taɓa nunawa. Idan kuma na yi masa ba daidai ba, zai fahimtar da ni cikin kwanciyar hankali da hikima ta yadda zan fahimta. Wannan kaɗan kenan daga cikin labarinmu na ciwon so. Masu sauraro, a nan zan dakata. Ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Na iya One Family Record.
Na daina soyayya, ba za na ƙara ba. Na daina soyayya domin ba zan kashe kaina ba. Na gama shan wahala har yau ban samu mai sona ba. Me san ka dan Allah ba za ta taɓa guje maka ba. Daɗi da ma wahala zaman ku ba za a kushe ba. A wannan zamani akwai wuya kai soyayya. A so ka dan Allah ba dan kuɗi ba hakan da wuya. Sai da akwai nasaba gare ka za ka ga soyayya. Mata ya kuke haka da kyau ku gyaran halayya.
Soyayya in baka tara kuɗaɗe ba, ya daina tasiri dan baka kere gidaje ba. In dai kana da kuɗi ba za a duba ɗabi'u ba, kuma kai wane ne ba za ka zo a karɓa ba. Amma idan talaka ya zo ba za a mutunta ba, dukkan wulakanci za a yi ba za a rabanta ba. Tushe da addini ba za a duba waɗannan ba. Kuɗinka mutuncinka an daina so da farar aniya. A baya soyayyar da na yi ba zai yi na manta ba, saboda na yi zaton ba za na tsira da raina ba. Komai da na samu ba za na taimaki kaina ba, sai dai na kai mata dan ba zan bari ta yi nema ba. A ƙarshe ta ce da ni haɗin mu wai bai daidai ba. Mai tambayar hujja ta ce ba za ta faɗa min ba. Ta tafi ta bar ni ba ta yi duban sabo ba. Ina cikin matsala don haka na bar soyayya. Ni dai kiran da nake bai fi a gyara zukata ba, so a yi shi don Allah ba don gida da kuɗaɗe ba. Mutunci ne riga ba a sayar a ci tsire ba. Mata ku gane haka ƙarshe ba za ku ƙi mora ba. Maza akwai matsala an daina so domin Allah. In babu kyan sura a bar batun wayo Allah. Hakan idan na tuno yakan saka ni zubar kwalla. Ni ne Jamil MJ, Allah ka wanke zuciya.
Don Juan the Mix.
Na daina soyayya ba za na ƙara ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.